Babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta ba da umarnin kama shugaban jam'iyyar PDP Tanimu Turaki. Taron zaɓen shugabancin jam'iyyar APC na shiyar Arewa maso yamma na neman buɗe wani sabon babin siyasa a nan jihar Jigawa. Wata kotu ta kori ƙarar da aka shigar kan ƙalubalantar shugabancin ƙungiyar dillalan filaye da gidaje ta nan jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Suleiman Ibrahim. Waɗannan da ma wasu batutuwa na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Basiru Ibrahim Garu ke muku sallama ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙi ga haƙƙin nasa. Babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta ba da umarnin kama shugaban jam'iyyar PDP Tanimu Turaki. Jaridun ƙasar nan sun rawaito mai shari'a Peter ya bayar da umarnin ne bayan da Turaki ya ƙi bayyana a gaban kotun domin bayar da ba'asi kan wani zargi da babban sufetan 'yan sandan ƙasar nan ya shigar a kansa. A cikin ƙarar da rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta shigar, ta yi zargin cewa shugabancin tsagin PDP na Turakin ya gabatar da bayanan ƙarya a wani ƙorafi da ya shigar a shekara ta 2022. Mai shari'ar ya ce babu wata hujja da Turakin ya bayar na ƙin bayyanarsa a gaban kotun duk da cewa an sanar da shi. Kotun ta bayar da umarnin a gabatar da shi a gabanta idan aka samu nasarar kama shi. Turaki ya riƙe muƙamin ministan ayyuka na musamman a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. To wannan kenan. Yayin da zaɓen shugabancin jam'iyyar APC na shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ke gudana a Kaduna garin gwamna, za a iya cewa ka iya buɗe wani sabon babi irin na siyasa musamman a nan jihar Jigawa, kamar yadda ɗaya daga cikin matasa 'yan ƙungiyar da ke kare muhibbar gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Suleiman Ibrahim Kekere, Bayo Haɗeja ke bayyanawa.
Gaya wa mai girma gwamna Malam Umar Namadi FCA, a zahirin gaskiya matasan jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Isa Suleiman Kekere sun ba da gudunmowa irin yadda ake buƙata a filin taro a nan garin Kaduna, kuma alhamdulillah an yi nasara ba don ganin abin da za a ba wa mutane ba. Kuma Allah mai iko, shugaban jam'iyya Honorable Ahmad Garba MC ta ɗaura ƙwarya a gurbinta domin Isa Suleiman Kekere wanda suka taho daga Jigawa zuwa Kaduna ma suka biya kuɗin motar aljihunsu sai da aka maida musu kuɗinsu.
Amma wani zai ce ba taro ne na jam'iyya da ake ganin kamar gwamnati da su zaɓaɓɓu su suke ɗaukar nauyi ba?
Idan gwamnati tana ɗaukar nauyi, waɗanda ake ba mu kuɗin a baya da ai ba sa kama mutane ɗakin bare kuɗin abinci. Wannan kenan. Abu na gaba kuma, a gwamnatin da ake yi ba a taɓa yin yadda aka yi wannan karan, aka ɗauki mutane daga jihar Jigawa kowa sai da aka kama mai ɗaki banda kuɗin abinci da baya aka bashi. Da wannan nake so in yi amfani in gode wa Babawo na ɗan Moɗi, shi ma ya yi ba da gudunmowa wajen ganin duk wanda yake ƙofar gidan gwamna sai da aka kai aka bashi ɗaki. Ba mu rinsa ba har ƙarfe 2n dare da ni Bayo da Babawo muna yawo a garin Kaduna sai da kowa.
Kamar dai kana ƙoƙarin cewa zaɓe dai da aka yi na jam'iyya ya yi muku daidai, babu matsala da
Alhamdulillahi, Allah mun gode maka da ka kawo mana wannan shugaban jam'iyya, ka kawo mana Isa Suleiman Kekere a matsayin ciyaman ɗin ƙungiyar Amalgamation Forum. Kuma muna amfani da wannan dama muna ba wa al'ummar jihar Jigawa haƙuri, waɗanda ba su samu damar zuwa wannan taro ba, akwai taro na gaba da za a yi ta yi. Allah ne mai iya wa kowa kuma zai iya mana da izinin Allah. Kuma ina kira ga masu 'yan falle ɗaya ne, daga yau duk wanda zai kare mana kuri a dutse ya ce falle ɗaya ce, mun bankare su, babu su babu alama.
Bayo Haɗeja kenan. To sai dai wannan na zuwa ne lokacin da al'ummar jihar Jigawa, musamman magoya bayan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kiyawa irin su injin niƙa dingayi na gwamna Ɗan Moɗi Muhammadu Kura Gurum, ya leƙo wannan shiri yana miƙa kalaman yabo da jinjina ga gwamnan jihar Jigawa Malam Umar A. Namadi sakamakon ayyukan alkhairin da ya ce yana gudanarwa.
Na zo in yaba mai girma gwamna, na yi farin ciki da an sha ruwa lafiya, kuma jihar Jigawa tana zaman lafiya, kuma al'umma suna mai girma gwamna addu'o'i. Kowanne masallatan ƙasar nan an yi wa gwamna addu'a Allah sa ya ci zaɓe in an zo zaɓen mu na nan gaba, wanda in Allah da sai ɗan Moɗi.
Kuna tsoron 'yan falle ɗaya kenan.
Eh, masu cewa 'yan falle ɗayan nan sun yi ƙarya dan ɗan Moɗi Buba za mu yi aikace-aikacen da ya yi a jiha ba, musamman ko abin shan ruwa da aka yi a sallar nan, ɗan Moɗi ya yi komai.
Sai ka fita da fitar ka.
Saboda haka ni dai nake ba mai girma gwamna da kuma irin mutanen da suka bi sawun abin da ya taka, suka taka su ma, irin su shugaban 'yan gwangwan ɗin nan, wanda duk abin da aka yi a wannan azumi ya yi wa talaka, ya yi wa kuma mutanen da suke tare da shi da kuma gwamnatin nan ta ɗan Moɗi. Shugaban 'yan gwangwan ɗan halal ne, ya yi abin da ake wa jiha, alhamdulillah. Shugaban gwamnan matasa wanda ake kira Bahir Mangu ya yi wa jama'a abin da ake so a azumin nan. Sai ka ɗauko mutumi na wanda ake kira Labaran, wannan PS ne, shi ba ɗan siyasa ba ne ma Nura. Wallahi abin da Labaran ya yi da shi da Adamu Kacallan Kyawa, wannan abin da suka yi gwamnatin nan, mai girma gwamna, aikace aikacen da suke a ƙasar nan, sai dai abu yaba musu da mai girma Jinjiri Garkon Ali, wanda ya intamin inda dai gida gida a Garkon Ali. Ni ma da nake gidana a gurin na samu wannan alherin. Saboda haka wa'annan mutane, mai girma gwamna, su ne 'yan siyasa, su suka san ana yi. Daga baya nake miƙa ma godiya da abin da ake a jihar nan, mai girma gwamna, duk abin da ake kai. Na tuno mutumi na ƙarama hukumar Kyawa tana kan daidai. Saboda haka sakataren ƙaramar hukumar Kyawa shi ma ɗan halal ne a siyasar.
Dattijo Muhammadu Kura Gurum kenan, mai lakabin injin niƙa dingayi na ɗan Moɗi. To sai dai wannan yabo na zuwa ne lokacin da Salisu Janko daga ƙaramar hukumar Gwaram shi kuma ke mamakin yadda mahukunta a ƙaramar hukumar Gwaram ɗin suka kasa wadata ƙaramar hukumar da ruwan sha, kamar yadda kalamansa ke bayyanawa.
Abin da ke tafi da ni, matsaloli da karamar hukumar Gwaram ta saka mu a cikin rashin ruwa da street light da NEPA. Yau kamar karamar hukumar Gwaram a ce ana sayar ruwa ₦1,000. Abin ma da zai baka mamaki, saboda rashin imani, cikin azumin nan haka aka yi shi na rashin ruwa. Yanzu kaga talaka ₦500, 1,000, wani ba shi da ₦100 ma da zai iya sayan ruwa, amma an kakaba mar wannan matsalar duka. Na samu labari cewar matsalar da yake faruwa bai wuce juye na inji ba da mai da a saka, sai dan allowance da za a dinga biyan ma'aikatan nan, masu gadin nan da masu kula da abin nan, amma abin ya ci tura.
Amma kun bincika kun ji dalilin da yasa ita karamar hukumar bata kawo agaji a wannan gidajen ruwa ba?
To, abin da suke faɗa cewar mai girma gwamna shi ya rufe wannan count na local government yasa aka tsinci kai. Ni kuma na san a bisa adalci da tausayi na mai girma gwamna ba zai haka ba. Matsalolin da yake faruwa wannan karamar hukumar Gwaram ita ce mu da mai girma gwamna zai taimaka mana a dawo mana da jiya, jiya ta fi yau.
Ko dai dan jiyan kafin mora.
Ba haka bane, ai ka san ni in dan ɓangaren ruwa ne ma ba zan yi magana ba, domin ina da yanda zan yi, amma yanda al'umma suka shiga ciki aka saka su a cikin wahala da tashin hankali. Amma ina kira ga mawadatan Gwaram wanda Allah ya ba su dama, ya kamata su dawo su taimaka, tun da gwamnati ta gagara, yan majalisar nan namu na tarayya da na jiha sun gagara. To wanda Allah ya wadata su kamar irin su Abba Dahiru, irin su Sani Shehu, irin su Alai Usman Kwano, irin su mai girma Frobos, su zo su taimaki mai girma gwamna domin muradin su ya cika karamar hukumar Gwaram. Amma in aka bi waɗannan shugabannin namu, to ina mai tabbatar maka abu ba za ga abu mai kyau ba. Irin waɗannan su Garkuwa da wannan Kaftin Gadama da sauransu dai, su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su zo su kawo agaji a karamar hukumar Gwaram domin a sauwaka al'umma abin da za su amfana su ci gaba da rayuwa cikin sauƙi.
Salisu Janko Gwaram kenan. Wannan da haka za mu dawo nan ƙaramar hukumar Dutse, mu je mazaɓar Kaci, inda Ɗahiru Abba Kaci ke mamakin yadda mahukunta suka manta da mazaɓarsu ta Kaci duk da ɗimbin gudunmawar da take bawa jam'iyyar APC a nan ƙaramar hukumar Dutse. Ko da yake ya ce akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajar mai gari ta ɓata.
Dangane da Honorable ɗan ba ƙara, domin yana al'ummar Kaci ba su zaɓe shi ba. Ina kira ga al'ummar Kaci su fito su katin zaɓe ta wannan lokacin, za su tabbatar da cewa lalle ba za a zaɓe.
Saboda
Sabida ƙuri'ar da ya samu a unguwar Kaci, a unguwarsa da turmin atamfa da 5,000 bai ci akwatinsa ba. Amma yana ikirarin al'ummar Kaci ba su zaɓe shi ba. Wannan lokacin yayi, kuma dama wannan lokacin muke jira, kuma Allah ya kawo lokacin. Dan haka zan yi amfani da wannan dama, ka ɗauki firamaren Kaci, kaf ƙaramar hukumar Dutse ba koma baya kamar irinta. Domin tsakaninta da Gamman House bai wuce kilomita 2 ba. Muna roƙon mai girma gwamna a dubi wannan makaranta da idon rahama. Domin idan ka zo, aƙalla mafi ƙanƙantar ɗalibai a cikin aji 300 shine mafi ƙanƙanta. Ina kira ga mai girma gwamna, kamar yadda ya yi gwamnati da jama'a, ya kira Ciyamomi da SA da waye su je taron gwamnati da jama'a. Ta nan ne zai san cewar akwai matsala ko ba matsala. Wannan muna nuna mana, muna haska masa domin tabbacin cewar jam'iyyar APC mutane sun fara dawa daga rakiyarta.
Malam Dahiru, kai a matsayinka na jam'iyyar ta APC kake irin waɗannan kalamai?
Ai wannan abun ne ya riga ya ci tura. Irin haƙurin da muke bi al'umma, mun kira su su yi haƙuri, muka ga cewar ya kamata ta nan ne za mu iya ba su haƙurin, wataƙila su haƙura. Idan ba su yi haƙurin biyo ta nan ba, to da kansu za ka fara jin su ɗaya bayan ɗaya. Duk irin abubuwan da ake yi da block a wannan gwamnatin da ake a unguwar Kaci, ba abin da aka yi. Domin shi ne yasa na ƙara kira, ba ma iya matasa ba, da dattijai da duk wanda ya zo a unguwar Kaci, kowaye shi, kar su ɗaga masa ƙafa in dai ba abin da zai mana. Daga nan kuma za mu shiga local government 27, har na ji wasu masu adashe. Ina kira ga 'yan kasuwar Jigawa ma, ba ma na Dutse local government ba, su buɗe adashe, domin ta nan ne za su samu.
Ɗahiru Abba Kaci kenan daga jam'iyyar APC. Kalamansa na zuwa ne lokacin da Alkasim Muhammad shi kuma ke magantuwa dangane da wata cikumurɗa da take faruwa a shugabancin ƙungiyarsu ta dillalai. Ko da yake ya ce tuni an ga taluru an ga tabargo.
Mutane suna kallon wani abu kuma ba san wani abu ba, wani abun kuma ikon Allah ne. Shi ko ikon Allah ba haɗa da komai. Wannan shine ake kiran kainuwa da shan Allah. Allah ya riga ya dasa wannan bawan Allah. Ba mu san cewar ma Allah ya bashi mu'ujiza ba sai a wannan karan, wanda duk mutumin da ya shigo na iya tabarikinsa, duk abin da ya zo hannunsa bai san ya riƙe bai sa. To kuma wannan shi kake so ka yi ƙoƙari ka ga bayansa a cikin wannan al'amarin na
Ko batun shari'a ne, tunda ta haihu ai shi kenan.
To ai alheri yake bin shari'a. Shari'a ko dama idan kana adalci, adalci ne bi ka. Bin shari'a da kaga ko kuma
Wato kure hukunci kotu ya yi muku daidai.
A mu wannan hukunci alhamdulillah, masha Allah, kuma duk abin da muke so kuma alhamdulillah Allah ya tabbatar da shi da wannan bawan Allah. Duk wannan ba mu san shi ma ya kawo gudunmawa, ya kawo addu'a. Saboda haka ya da ya maki zai da rayuwarsa, sai dai ya zo ya biyayya in ya ga Allah ne mai komai mai kowa.
Wato ko a wajen ku dai kuna kiran su ma a zuwa sulhunta?
Muna kira idan mu ƙofa abu da take, idan har ya da Faldan, Faldan kafin Allah ne ya zo ya biyayya, muna mubaya'a da duk wanda ya shigo Faldan. Dama ita ƙungiya ita kowa ce, amma in ka zo ka ce zaka sa kyahi da hasara, me rayuwarka a duniya? Domin ci gaba ake ƙauna ake nema. Hatta shi mai girma ma jagoran mu kuma jagoran jihar Jigawa, shi ma martabar da yake da ita, mu ma muna shafar wannan roman demokuraɗiyya sakamakon mun yi mubaya'a, kuma ƙungiyar Faldan tana ba da gudunmawa 100%.
Alkasim Muhammad kenan daga ƙungiyar dillalai. Bari mu shiga ƙungiyar dillalan kai tsaye, inda mai sauraro bai manta ba. A baya dai wasu daga cikin 'yan ƙungiyar sun shuri takalmin su sha gaban kuliya domin ƙalubalantar shugabancin Suleiman Ibrahim, wanda a baya har kotun ta ce a dakata. Ayyana Suleiman din a matsayin shugaban ƙungiyar dillalai ta nan jihar Jigawa. Sai dai za a iya cewa kamar yadda Hausar Bahaushe kan cewa shari'a wai mace ce da ciki, a yau za ta iya cewa ta haifi santalelen ɗan jariri, inda tuni mai shari'ar ya tabbatar da korar waccan ƙara, kamar yadda SA Kawu Burtulan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun ƙungiyar, ke bayyanawa.
Muna sake miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala na farko na tabbatar mana da wannan hukunci da wannan kotu mai adalci bisa adalci aka yi akan shugabancin ƙungiyar dillalai na jihar Jigawa, wanda mai girma alkali cikin alhini da tabbatarwa ya tabbatarwa al'umma, musamman 'yan ƙungiyar Faldan, kan cewar mai girma shugaban ƙungiyar dillalai Alhaji Suleiman Ibrahim Sabon Garin Danmodi shine tabbataccen ƙungiyar dillalai, wanda kuma take aka kori wannan shari'a saboda ingancinsa, saboda adalcinsa, saboda gaskiyarsa, saboda riƙon amanarsa. Na biyu, ina so in yi ba mai girma gwamnan jihar Jigawa, musamman mai girma gwamna na ɗaukar wannan ƙungiya da ya a matsayin ya a gurinsa. Na biyu, ina ƙara ba mai girma shugaban ma'aikata Sanata Mustapha Makama Kyawa akan yadda yake jagorantar wannan ƙungiya babu dare babu rana, wanda ya zama uba jagora a cikin wannan ƙungiya, wanda babban abin alfahari shine a lokacin da muka zo, mai girma shugaban ƙungiyar dilalai a lokacin azumin watan Ramadana ya jagoranci empowerment na miliyoyin nerori, wanda wannan bawan Allah ya zo ya bayyana irin abubuwan alkhairi da mai girma shugaban ƙungiyar dilalai yake gabatarwa. Wannan ya sa dole mu yaba irin su Garba Bullet akan jagoranci da ake akan shugabancin jam'iyyar APC da sauran al'umma.
Ba harka ce ta ƙungiya ba kawo.
Abin da nake nuna maka, babu magana ƙungiya. Ai akwai wanda suka empowerment a watan azumin Ramadana. Wa kaga ya tara mutanen da shugaban ƙungiyar dillalai ya tara? Wa kaga chief of staff ya je gurin sa? Wa kaga irin su Bullet sun je gurin sa? Wa kaga muka tara kwamishinoni da chamomi a gurin? Amma bawan Allah nan ya zama zakaran gwajin dafi a jihar Jigawa, ba ma karamar hukumar Dutse muke magana ba. Yanzu abin da nake so in ƙara godewa, ko a jiya nan muna jihar Kaduna na wajen jagoranta da mai girma.
Shugaban ƙungiyar dillalai ya jagoranci al'umma sama da mutum 100 ya tafi da su jihar Kaduna. Wannan ya tabbatar mana mai girma shugaban ƙungiyar dillalai yana tare da gwamnatin Ɗanmodi. In Allah da ranar Litinin yanzu mai girma shugaban ƙungiyar dillalai ya zama tabbataccen shugaba, domin mun je mun yi rantsuwa, mai girma gwamna zai shaida da sauran al'umma da dukkan al'umma suna nan suna fatan alheri. Muna fatan shi kansa mai girma president da zai zo wannan jiha, Allah Ubangiji ya kawo mana shi lafiya, ya maida mana shi jihar Kano lafiya.
Bayan kammala jawabin SA Kawu Burtulan, shi ma shugaban ƙungiyar na nan jihar Jigawa Suleiman Ibrahim ya yi kira ga sauran waɗanda suka shigar da ƙarar da su zo a yi tafiya tare da su, domin kuwa a cewarsa abokai ne na tafiya domin ci gaban gwamnatin jihar Jigawa da kuma al'ummar jihar ta Jigawa.
Wannan nasara da muka yi a kotu, kotu ta kori wannan ƙara, to muna murna. Kuma su wa'anna suka yi wannan ƙara, muna kiran su da babbar murya, mu ba ma ɗaukar kowa da komai, su zo mu haɗa kai mu tafi da su, domin ita ƙungiya tana buƙatar kowa da kowa. Ƙungiya ko a wace jam'iyya kake, muna buƙatar ka shigo ka zo kan mu tafi da kai, domin wannan ƙungiya tana samun tagomashi ga mutane wadda za su zo su je su yi ciniki, su zo su sai agirma. To shine kusan ɗan rabano da take samu, take ɗan ci gaba, take ɗan samun abubuwan da za a biya mata wani masu aikinta da kuma sauran wayansu mutane da za su zo a dan musu alheri. To kaga mutum zai taho daga guri Kirika, Sama, Birniwa, Gumel, Mai Gatari. To kaga dan wannan abun ake samu, mutum ya zo za a yi masa maraba, dan sai a lemo da dan abinci ya ci, in ya tahi ya tafi, kuma dan ɗau dan kuɗin mota a bahi.
Kamar dai kun yafe wa duk wanda suka yi abu da ya saba doka.
Duk wanda ya wannan abun mun yafe masa, kuma su wa'ina suka yi wannan ƙara ba ma faɗa da su, muna kiran su su taho mu zo mu tafi a wannan ƙungiya, mu haɗa kai tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma shi mai girma gwamna mu taya shi aiki akan wannan ƙungiya domin ya cimma nasara akan wannan ayyuka da ya ɗauko, domin wannan mota ma da ya ɗauka ya bayar, iya wannan ma ta ishe mu a wannan ƙungiya mu tsaya mu goya masa baya. Muna godiya da duk wanda yake cikin wannan ƙungiya ke bata goyon baya da gudunmawa. Kuma su wa'annan ma mutane guda uku da suka yi wannan ƙara, muna kiran su da babbar murya, do Allah, ba wai mun tilasta musu dole ba, su zo mu tafi a wannan ƙungiya don a haɗa kai a tsira tare. Ina kira ga su shugabanninmu na ƙananan hukumomi local gamma 27, muna kiran su su yi biyayya da wannan ƙungiya, domin duk wadda aka ce baya biyayya da wannan ƙungiya, to gaskiya mu ba za mu taɓa tafiya da shi mu zauna da shi yadda muke yin biyayya da shugabancin ƙungiya ta ƙasa, domin duk abin da aka aiko mana daga ƙungiya ta ƙasa koyi muke, za mu bari mu tafi mu je mu saurari abin da shugabanmu na ƙasa zai gaya mana.
Suleiman Ibrahim kenan, shugaban ƙungiyar dillalai ta nan jihar Jigawa. Wanda da haka za mu koma layin 'yan martani, inda kawo wakilin ƙasa daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu ke mai da martani dangane da wata magana da ya ce wani yayi kan gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi.
Jihar mu ta ci gaba da zama akan kambunta na jihar da take samar da lafiyayyen tituna a Najeriya. Suna ajiye mukamansu wai da nufin su karya lagon mai girma gwamna. To muna sanar da su, muna tabbatar musu da cewa mu talakawan jihar Jigawa, 'yan dangwalen jihar Jigawa, muna tare da mai girma gwamna 100%.
Amma kawo, duk wanda kaga dai ya cinna rumbun wuta, ai ya san inda toka take tsada.
Ai Malam Basiru, maganar da take faruwa shine duk wannan abubuwan da suke faruwa, mutumin da ya maka alkhairi guda 10, dan ya yi maka kuskure guda ɗaya, ka hukunta shi da wannan kuskuren, ka watsar da wannan alkhairan guda tara, ka cika cikakken marar adalci. Kuma idan ka duba maganganunsa da yake yi, ai magana ba wai yana magana ne akan mai girma gwamna bai taimaki 'yan Jigawa ba, bai raya tattalin arzikin jihar Jigawa ba, bai inganta harkar tsaron jihar Jigawa ba. Magana yake akan cewar mai girma gwamna ya raba tallafi amma ba a biyo ta hannunsa ba. In dai kana ƙaunar ci gaban jihar ka, alkhairi in ya taso ba lalle ta ɓangaren ka ko ta ɓangaren mai gidanka ba.
To amma me ya amfanin baka mukamin ai abu kai baka sani ba ta ɓangaren?
To Malam Basiru, ai harkar siyasa, harkar shugabanci abu ne mai faɗi. Ko da bai zo ta ɓangaren ka ba, zai zuwa ta wani ɓangaren. Kuma kai in dai mai kishin ne kai, ba za ka damu ba.
Yanzu giran ɗin jihar Jigawa sai a ki ba ta hannun gwamna sai a baka. Kenan an yi adalci?
Abun fa da yake nunawa, shi yana nuna cewa yana tare da mai gidansa. Shi kuma mai gidan nasa wanda aka yi masa appointment a Abuja ya kasa katabus. Tun da aka yi masa wannan appointment ɗin, harkar tsaro ta ƙara lalacewa a arewacin Najeriya. Muna sane da wannan. Domin mu akan mai girma gwamna Dan Modi, duk wanda ya ɗaga kansa sama ya hango tsawon mu, wallahi da mu sako da kanmu ƙasa mu nuna masa gazartarsa a siyasance.
Kawo wakilin ƙasa Birnin Kudu kenan. Tun da muna batu ne na martani a siyasance, bari mu je mazaɓar Karnaya garin Wurma, inda Alhaji Isa Ayuba Wurma ke mai da martani dangane da wata magana da ya ce wani yayi a shirinmu da ya gabata kan ƙalubalantar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dutse, Wanda ya ce tuni ya yi wa al'ummar Wurman Haji da Umara irin ta siyasa.
Mai girma ɗan majalisar na Dutse mai daraja mai karamci, Honorable Taso Ishaq Soja, ya yi mana abubuwa na alkhairi a garin na Wurma mai albarka a mazaɓar Karnaya.
Kamar wanne iri kenan?
Da farko dai akwai masallaci na Kamsu Salawat da ya ƙarasa gina shi, aka kashe kuɗi wajen naira miliyan 5 ba kaɗan a ƙofar yamma, wanda aka masa komai da komai, an gina ba a sa komai ba, shi ya gama ya sa kafe da komai, wanda yanzu wannan masallacin ana amfani da shi, kuma ana musulmi suna ƙaruwa da shi, ana yin Kamsu Salawat, ana faɗakarwa, ana suna yin ibada su cikin kwanciyar hankali. Wani abu ne wanda ya kamata mu yaba masa, mu jinjina masa. Na biyu, akwai masallacin juma'ar mu wadda muke fama akan harkokin haka, sun matsala ta harkokin wutar lantarki a wannan lokaci. Muna fama da janareto ne menene, da ya je ya ga wallahi ba zato ba ne, ce daina komai. Kwamitin masallaci ya zauna ana tattauna da za a yi saboda matsalar da muka shiga, ya ce mu daina. Ba mu tashi aune ba sai muka ga bawan Allah na aiko mana da sola wajen naira miliyan 8 aka kashe, aka haɗa mana solar energy mai kyau wanda ya wadatar da masallacin, har masallacin yana samun income da wannan wutar wanda muke sauran wasu aikace aikace. Ni ne sakataren masallacin Juma'ar. Watan azumin nan da ya gabata, iya ladan da mai girma wanda ya samu sai dai Allah. Na uku, akwai wata mareniya a garin, mahaifinta ya rasu. A lokacin da ya empowerment na marayu, aka ya je ya sa aka kai mata kayan ɗaki kwaco. Bayan nan ga yau da gobe da yake mana zumunci, aure muna tare da shi, ta'aziyya muna tare da shi, harkokin zumunci na yau da gobe muna tare da bawan Allah. To ba abin da za mu ce masa, dole mu gode masa. To idan ka ɗauka a shugabanni na wannan karamar hukuma tamu wanda suke biyayya da mai girma gwamna bisa abin da kuma gwamnatin jihar Jigawa take mana na alheri, hanyar nan daga Shuwar har ka je Isari, Malam Umar Enama da Dan Moɗi ta mana ba FCA. So kuma yana cikin ta, kuma ga shugabanninmu na Dutse, kuma muna tare da shi, kuma muna yaba masa, kuma za mu biyayya ga umarninsa.
Alhaji Isa Ayuba Wurma kenan. Wanda da haka za mu je ziyarar gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango a garin Sara, wanda ya ziyarci ɗaya daga cikin masoyansa Kabiru Makaho Sara, domin yi masa ziyarar barka da sallah da kuma murnar kammala azumin watan Ramadan lafiya da kuma motsa siyasa da tafiyar jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar A. Namadi, kamar yadda ya saba a koda yaushe.
Godewa mutanen garin Sara, musamman yadda na kawo wannan ziyara mai tarin albarka a wannan gari kuma wannan gida na Malam Kabiru Kahu.
Gaskiya ne, muna godiya.
Gaskiya na ji daɗi yadda mutane suka karɓa, yara da manya, maza da mata, ga shan fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Ina ƙara asmanu Allah godiya, ina kuma ƙara gode mutanen gari masu tarin albarka. Ina kuma ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar na Dan Modi.
Gaskiya ne.
Zan amfani da wannan dama in yi wa ƙasa addu'a, in yi wa jiha. Ubangiji Allah, Ubangiji zo da ƙasar mu lafiya. Allah zo da jihar mu lafiya. Ubangiji Allah biya bukatun kowa na alkhairi. Allah Ubangiji sa wannan ibada da tamu da muka yi karɓaɓɓiya ce. Wannan bukukuwa da muke na sallah, Allah ya sa mu lafiya mu gama lafiya. Allah ya shiga lamarin mu, Allah ya tabbatar da alkhairi. Bukatun kowa na alkhairi Allah ya biya masa. Sharrin mutum, aljan, tsotsayi da asara Allah ya kiyaye. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka shiga lamarin mu. Ubangiji Allah ka cire kunci da talauci da yake addabar mutane faɗin duniyar nan.
Bayan kammala jawabinsa, Kabiru Makaho da aka ziyarta, shi ma ya gode wa gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango irin yadda yake tiri-tiri da jam'iyyar APC a faɗin jihar Jigawa.
Duba da wannan ziyara da gwamnan matasa Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, ya kawo min ziyara, ina masa fatan alkhairi. Yau ga gwamnan matasa, ga ni ga jama'a. Kuma a wannan gari na Sara muna yi wa Allah godiya, muna ƙara gode wa gwamnan matasa. Saboda gwamnan matasa lungu da sako ba inda ba a san shi ba. Gwamnan matasa wannan bawan Allah muna tabbatar da cewa in Allah da sai ya kai matakin da ba a tsammani da izinin Allah. Domin jama'a ne a gabansa. Yawwa, don ci gaban jam'iyyar APC da ci gaban gwamna Umar Ramad Danmodi. Duk irin wayan da ake baiwa mukami, wallahi tallahi inda ma kujera ne. Amma gwamnan matasa dan abin da Allah ya hore mai rage tallafa al'umma. Domin ci gaban gwamnan jihar Jigawa da ci gaban jam'iyyar APC. Ubangiji Allah daga darajarsa. Allah ya kare mana mutunci. Muna yi ma godiya, Allah kuma ya mai da ka gida lafiya.
Kabiru Makaho Sara kenan a yayin ziyarar gwamnan matasa Bashir Ibrahim Mango. Wanda da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya a madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwa, Nura Garba. Injiniya Sha'ibu Ibrahim Usman Gumel ne sarrafa na'ura. Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.